الله عليه.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Rabin Ilimi, wanda kuke aiko da tambayoyinku na ƙashin kanku, wanda kuma Malam Muhammad Tukur Mauriki Rijiyar Lemu, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta jihar Kano, yake amsawa. Kazalika za ku iya aiko da tambayoyinku a kan lambar waya kamar haka: 08096399266. To malam, sai a yi sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo da ke nan Kano, Najeriya. Na'am.
To malam, mai tambaya ta farko yake cewa mutum ne ke da aure, aiki yasa yake tafiya wani garin, baya tafiya da matarsa, amma baya jure sha'awa idan ta taso masa, hakan yasa yake amfani da hannunsa. Yaya matsayin hakan?
A'udhu billahi samii'il alimi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Mai tambaya ta farko ke cewa mutum ne yake tare da yana da aure, aiki ya kai shi wata ƙasa, kuma yana da ƙarfin sha'awa, ya kasa riƙe sha'awarsa, wai yake biyan buƙatar sha'awarsa da hannunsa. Wai yaya matsayin haka a musulunci? A musulunci haka haramun ne. Shine shari'a take ce da shi nakihul yad, mai auren hannu. Akwai la'ana daga manzo sallallahu alaihi wasallam ga mutumin da yake auren hannunsa. Hanyoyin da za ka bi in baka tare da iyalinka, ka ringa yawan azumi. In kuma ba wannan ba, ka ringa ɗaukar ƙaramin lokaci ko ƙasashen waje ne, ka ringa zuwa gurin iyalinka, ya fiye maka waccan hanya. Waccan tana haifar da cututtuka. Akwai amrad jasadiya, akwai cututtuka a jikinka wanda kai ba za ka iya sani ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi yake masa. Abin da Allah ke nuna masa likitoci ba sa ganin sa, suna ɗan ganin abin da suka sani ne. Iya abin da na'urar ta gani shi za ta gaya wa likita, amma annabi rahama wahayi ake masa. Shi an nuna masa daga nan har cikin wuta, har cikin aljanna an nuna masa. To kuma nabiyun bi ghairi wahayi la yatasarrafu. Annabi baya magana sai Allah ce ka ce kaza, sa'an nake cewa kaza. To ya hana. In kaga an hana ka abu a shari'a, akwai illoli, kuma kaɗan in Allah ga dama zai gaya maka, sauran illolin a ɓoye maka. Idan an nuna ka wani hatsarin ba za ka iya ɗauka ba. Almuhimmi dai haramun ne, ko ka koma gurin iyalinka ko ka ringa azumi in kana neman mafita kuma, wallahu a'lam.
To sai mai tambaya ta gaba yake cewa, salam malam, ina son yarinya, mun kuma fara soyayya da ita, amma ban faɗa wa iyayenta ba. Sai daga baya aka nemi aurenta, sai mahaifinta ya ce ya ba da ita, amma wanda aka bata bata son shi. Shin ya halatta mu ƙi bin umarnin iyayenta, wa ma'ana mahaifinta kenan, mu bijirewa umarninsu, ko kuma bai halatta ba?
To yake cewa yana soyayya da wata yarinya zai aure ta, amma ba su gaya wa iyayen ba, har iyayen ubanta ya yi ma wani alkawari, wanda aka yi wa alkawari kuma ba ta son sa kamar yadda yake faɗa. To wai ya halatta su rabu da uban su kama soyayya su? A'a, baya halatta, haramun ne. Kuma kai me ya haɗa ka da ita? A kai ba hurumin ku bace, kai ba ka da alaka da ita. Ita ce za ta ce ya halatta in yi wa babana tawaye, amma kai gidanku daban, ita gidansu daban. Huwa allazi khalaqa min al-ma'i basharan faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Kowa da gidansu, kai gidanku daban, can ka je kanwar ka kai hukunci da ita, amma ita wannan da babanta hukuncin su daban. Ita ke da muhallin wannan tambaya, ba kai ba. Ya halatta in yi wa babana tawaye? In ita ce sai mu ce baya halatta. To kai kuma da kai tsalle ka shiga gidan wasu, me ya kai ka ciki? Kai suna da dama ko a dokar ƙasa, idan sun ce ba ka ba ta, idan ka ƙi, suna da dama su kai ka kotu. A dokar ƙasa ma, ba ta Allah ba, sai da baka da hurumi, ba hurumin ka ba ne ba. To almuhimmi a musulunci dai haramun ne. In ka taimaka mata ta rabu da babanta, kayi haramun. Kuma ba wanda ya sai aurar da ita ga iyayenta a duniya in ba alkali ba. Alkali kuma ka san ba zai daura mata aure ba. Tambayar ka Haka me matsayinsa? Haramun ne, kar ka suke ka aikata. In kuma ka aikata, to Allah fa ya san ka aikata, kai ma zai iya jarraba ka da irin wannan, ko banda zunubin kai ma na dora maka wannan a nan gaba, kuma wallahu a'lam.
To sai wannan yake cewa ina yi wa wata mata aiki, a cikin aikin akwai bawa kare abinci, sai macen karyar ta haihu, wasu suka ce suna son yaran, sai matar ta ce ta ba su amma za su bani wani abu tunda ni nake kula da karyar, nake bata abinci. Shin ya halarta in karɓa?
Yake cewa yaron gida ne, gidan akwai karya, ana kiwon karya a gidan, ta haifi 'ya'ya. Wani ya zo neman 'ya'yan, sai ta ce ta bashi amma ya ba mai gadin, mai kula da karyar wani abu. Wai ya halatta ya karɓi wannan kyauta? Amsa: baya halatta ya karɓi wannan kyauta. Kuɗin kare haramun ne ijma'an. Duk malaman musuluncin duniya sun yi ittifaki kuɗin kare haramun ne, saboda nassi ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda zai gyara maka kuɗin kare, bawan Allah, tunda kana da hankali da imanin tambaya. Wannan kuɗi karkaci, ba za su yi maka amfani ba duniya da lahira. In kuma ka ci ka saba Allah kuma ba za su yi maka amfani ba, kuma wallahu alam.
To sai wannan take cewa mijina ya rasu ya bar ni da yara, ba na iya riƙe su. Hakan ya sa na fita Saudiyya neman kuɗi, ban yi aure ba saboda ɗawainiyar yaran. Yaya matsayina a wajen Allah? Daga Maman Fatima.
To Maman Fatima daga Saudi Arabia take cewa mijinta ya rasu ya batta da yara, wai ta tafi Saudiya ta bar yaran wajen kakanninsu. To shine take cewa yaya matsayinta a wurin Allah? To matsayin tafiyar taki ko kuma matsayin barin yaran? Sai mu baki amsa biyu. Tafiyar mace dai a musulunci tana da ƙawa'id, tana da dokoki, musamman matar da take da sauran ainihin sha'awa ko sauran yaranta. Tafiyoyinta a musulunci, ko aikin haji ne, dole sai da maharramai ko da kuma jama'a amintattu. Wannan gaba kenan. Yara kuma da kika je Saudiya, a can a ina kike, a gurin wa kike? Musulunci yana kallon wannan. Yara da kika bari wajen kakannin kakarsu, wannan ba aibi ba ne ba, matuƙar kakar tana da mutunci da addini. Idan ba ta iya tsare masu yaransu ba, to wajibi ne ke mai da su can wajen ubansu ko 'yan uwan ubansu. In kuwa akwai illa kika ƙi mai da su wajen iyayensu maza, kika bar wa kakaki, kuma kin san akwai illoli na tarbiyya da addini, to nan ma kin saba Allah. Tafiyar ki kuma waccan hukuncin ta daban, barin yaran hukuncin daban. Amma asali haƙƙi naki ne riƙe yara idan an yi rabuwar aure ko mutuwa, matuƙar za ki iya, haƙƙin ki ne. In kuma akwai illa, to haramun ne ki ainihin ɗauki wannan ki riƙe, kuma kin san akwai haramci ko akwai illa, sai ki mai da su can gurin babansu, kuma wallahu alam.
To sai Naja'atu Usman ta ce malam, larura ta sa mara lafiya ba ta iya bayan gida sai an sa yatsa an fito mata da shi, yaya matsayin hakan?
Naja'atu take cewa mutum ne ba ya da lafiya, baya iya bayan gida, sai an sa yatsa an fito da bayan gidan. Waya matsayin haka a musulunci? Ya halatta ake fito da ɗama an yaki fitowa. Ai lokacin da bayan gida ko fitsari yake son ya yo waje, idan bai yo waje ba cutuwa ne. Shi kuma musulunci gaba ɗaya addinin gyara ne. To ko ɗa ne lokacin da ake so ya fito zamansa ya ƙare a ciki, idan ba a samu fitowa ba da kansa, ya halatta a fito da shi. Shine za ka ga a nan aka halatta yin tiyata. To wannan shi ma lalura ce mai zaman kanta. In a musulunci ne babu laifin komai, kuma wallahu alam.
To sai wannan yake cewa, wato Abubakar Jato Chadi, ya ce malam, na yi shafa'i da wuturi, sai na tashi kuma tsakar dare na yi nafila. To malam, yaya matsayin sallah ta take, tunda na ji an ce ba a yin wuturi, shine ƙarshe a sallah?
Abubakar yake cewa daga Chadi ya tashi ya yi sallah cikin dare, kuma daga baya ya maimaita ko?
Eh, ya tashi ya yi shafa'i da wuturi ne sai ya kwanta, eh, a farkon dare, to kuma tsakiyar dare sai ya tashi ya yi nafila.
Farkon dare. Haka. To wai yaya haka? Ya ji an ce ba a wuturi biyu a dare ɗaya. Gaskiya ne. Abin da yake a musulunci, Malam Abubakar, gaskiya ne, Annabi rahama ya ce la wutrani fi lailatin wahida.
Ba a wuturi biyu a dare ɗaya, amma ba shafa'i ba. Shafa'i ya halatta. Idan kai shafa'i da wuturi farkon ƙarfe 9 na dare, sai ka tashi ƙarfe 2 na dare, ya halatta ka sake yin shafa'i, amma wuturi ne ba za ka maimaita ba. Ba a hana shafa'i ba, amma an hana wuturi. Wuturi ɗaya ake a dare ɗaya, babu cin karo. In ka tashi za ka sake sallar dare, to ka yi raka'a biyu ka sallame, ka yi raka'a biyu ka sallame, ko nawa za ka yi ya halatta, amma kar kawo wannan ƙwaya ɗaya. Kawo ƙwaya ɗayan shine manzon Allah ce ba a yi, an hana. Amma maimaita shafa'i ba a hana ba. Maimaita wuturi a dare ɗaya shine wannan ittifaqan la wutrani fi lailatin wahida, ba a wuturi biyu a dare ɗaya, haka manzon Allah ce, ba shafa'i ba. Kuma wallahu alam.
To sai wannan ya ce, salam malam, kamar shaiɗanun maza da suke ɓata yaransu mata, za a iya auren namijin ko kuwa haramun ne? Daga Maman Maryam.
Maman Maryam take cewa mutum ne irin marasa lissafi na masu neman 'ya'yansu mata da zina. Ita a matsayinta na mace, wai za ta iya aurensa? In ya tabbata haka ne, bai kamata ki aure shi ba, kai bai ma halatta ki aure shi ba. Saboda me? Wala ya juzu suhbatu fasikin wala majalasatahu illa li daruratin. Haka yana nan cikin Ahalari. Baya halatta a musulunci mutum ya zauna da fasiki. Ita mace baya halatta ta auri fasiki, ta san fasiki ne. Ya shi kuma namiji baya halatta ya auri mace fasika, ya san fasika ce. Sai malam ce illa li daruratin, sai in akwai lalura ta kai matuƙa. Kamar yaya? Yanzu a ce kina da ƙarfin sha'awa, ba wani wanda zai aure ki sai shi wannan, to da ki je ki yi zina gara ki aure shi. Kuma ba mu kai irin wannan rayuwa a Najeriya ba. Saboda haka a dai irin halin da ake ciki yanzu, duk mutumin da kika san yana neman 'ya'yansa mata, kar ki aure shi. Ke ma in kin haifi 'yarsa ya neme ta, ya bar ku da abin tsiya da mugun tarihi a ƙasa da ƙabila. Wannan shine, wallahu a'lam.
To sai wannan yake cewa ina da budurwa, an yi mana baiko kafin ɗaurin aure, babu in kafin kuma a ɗaura mana aure ba inda ban taɓa ba a jikinta, yaya matsayin mu yake? Shin za mu iya yin auren ko kuma a'a? Daga Abdulrahman Aliyu.
Abdulrahman Ali ke cewa yana neman auren budurwa, amma kafin a ɗaura aure babu inda baya taɓawa jikinta. Wai yaya auren su zai za auren nasu yana nan? Eh, auren ku za a iya aure, amma kun yi haramun. Ai ba tsiracci kawai yake zina ba, hannu ma yana zina, hannunka yayi zina. In ta goya maka baya, duk kun haɗu kun yi laifi. Kai ta ma goya maka tunda kace kuna yi, da ta taɓa hana ka sau ɗaya da baka ƙara ba. To wannan laifin ba zai hana kuma ku yi aure ba, amma fa dole sai kun yi nadama, kun yi istighfari, kun tuba. Sai da wannan laifin kaɗai ya ishe ku matsala gaban Allah ranar alkiyama. Wannan shine kuma wallahu a'lam.
To sai wannan Abubakar Hassan Libya ya ce, malam, idan ina sallah ina yawan tunani, me ya dace in yi?
Abubakar daga Libya yake cewa idan yana sallah yana yawan tunani, wai me ya kamata ya yi? Abin da za ka yi shine yawan isti'aza. Menene isti'aza? Idan kai kabbara harama, ka yi roƙi Allah, shine wa'in ma yanzagannaka mina shaytani nazgun fasta'iz billah. Wannan daga shaiɗan ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya kabbara harama, abin da yake fara yi du'aul istifta, addu'a yake fara yi kafin karanta Fatiha. Allahumma ba'ad baini wa bainal khadayaya kama ba'adta bainal mashriqi wal maghrib. Allah ka nesantar da ni da kurakurai na kamar yadda ka nesantar da gabas da yamma. Allahumma naqqini min khadayaya, Allah ka tsaftace ni daga kurakurai, kama yunqqa sawbul abyad min danas, yadda ake wanke farar riga ta koma farasal, to Allah ka maida ni haka. Ko ka ce a'udhu billahi sami'il alimi min ash-shaytanir la'inir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. To wannan du'a istighfar su za ka ringa yi akan makalla, shine Allah zai raba ka da wannan shaydanin. Amma in ba Allah ba mai iya raba ka da shaydan, tunda ya rantsa da girman Allah duk inda za ka yi aikin alheri sai ya je. To kuma sallah tana cikin manya-manyan aikin Allah. To ya san in sallah ta yi daidai, in Allah da za ka iya hayewa lahira, to so yake ya bata ta don kuma ya lalace naka. Kuma wallahu a'lam.
To sai wannan take cewa mace ce ta zauna da saurayinta wajen wata 5 ba su yi aure ba, kuma yanzu suna so su yi aure, yaya za ta yi istibra'i? Wasu sun ce ko waya ba a yi. Malam, Muna neman ƙarin haske.
To, wai mutum ne, wata ce ta zauna da saurayinta wata 5, kaga suna fasikanci kenan. Wai yanzu za su yi aure, an ce za ta yi istibra'i. To wai an ce ko waya ba za su yi tsakaninsu ba, wai suna neman ƙarin bayani. To wancan zama dai ba sai an gaya, kuma kun san kun yi haramun, kun yi zina. Shi ma irin waccan ƙa'ida ce, za ku yi aure ko ba aure? To magana mafi rinjaye za ku iya yin aure. Saboda me? Ƙa'ida ce, man ta'ajjala bi shay'in uqiba bi hurmanihi. Wanda ya ga lokacin yin abu bai ba, ya je yayi, ba a ɗaura aure ka je ka sadu da ita, to an ce a maka hukuba, a haramta maka ita. To wannan ƙa'ida ce. Amma wasu malaman suna ga cewa ya dai laifi, ya saba Allah, ya je ya nadama, ya tuba, istighfari. To in ya so ainihin shi da Allah za su iya aure. Waccan hukuba ce, in Allah ga dama zai yafe masu. To in ka ji wani ya ce ba aure, to wannan uquba ce, sunan wannan hukuncin uquba. Man ta'ajjala bi shay'in uqiba bi hurmanihi, duk wanda ya gagga abu bai halatta ba ya je amfani da shi, a haramta masa, a hana shi. Kamar mutum ne zai gaji babansa, sai ya ƙi bari uban ya mutu, sai ya kashe uban, to shi ma a hana shi gado. Duk irin su ne kuma, wallahu a'lam.
To da haka ne kuma muka kawo ƙarshen wannan shiri na Rabin Ilimi, wanda kuke aiko da tambayoyinku, kuma Malam Ashek Tukur Muhammad Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hisba ta jihar Kano, yake amsawa. To malam, sai a yi sallama da masu kallon mu.
To sai lokaci na gaba insha Allahu. Muna roƙon Allah ya sa abin da muka gaya maku, Allah ya sa ya je kwakwalwarku a daidai ku fahimta, kuma Allah ya sa ku yi aiki da abin da muka gaya maku, domin manzon Allah ya fahari da mu ranar alkiyama. Yana ji da wannan ka'ida, ranar alkiyama ya fi kowa yawan jama'a. To amma abin da yake tsoro, ka a tada alkiyama ka zo mala'iku su ringa kore ka, suna cewa banda wannan, banda wannan, banda wannan. Manzon Allah ce ai mutane na ne. Za a ce da shi a'a, ai ba su bi ka ba, shi yasa Allah ya raba ku a yau. To Allah ya kare mu daga cikin wannan tawaga. Sai lokaci na gaba, muna roƙon Allah ya kai mu wannan lokaci, kuma Allah ya sa mu akan daidai, Allah ya raya mu akan daidai, Allah ya kashe mu akan daidai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin Abubakar Murtala Ibrahim har ma da Muhammad Bashir, sai kuma Ahmad Haisan da ya sada ni da ku, sunana Maryam Muhammad nake cewa sai wani lokacin.
محمد صلى الله عليه وسلم.
Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa?
Matashiya ce amsa.
Gidan jaridar Matashiya
na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa,
gami da faɗakarwa,
sadarwa,
har ma da nishaɗantarwa.
Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar gidan talabijin namu.
Ko sauraron mu a Matashiya Rediyo.
Ko kuma a yanar gizo matashiya.com.
Za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta.
Kamar YouTube da sunan Mujallar Matashiya.
Da kuma Facebook shi ma Mujallar Matashiya.
Ko a Instagram a Mujallar Matashiya.
Har ma da Twitter @mmatashiya.
Kada ku sake a barku a baya.
Domin al'umma ne a gabanmu.
Mujallar Matashiya.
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 Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Waɗannan su ne hanyoyin da ya kamata mu bi domin gujewa kamuwa da kuma yaɗa wannan cuta. Na farko, ya kasance muna yawan wanke hannayenmu a kan kari.
Aƙalla na tsawon daƙiƙa 20.
Da ruwa da sabulu ko kuma wani abu da zai saka kumfa. Mu guji yin atishawa ko tari ba tare da mun rufe fuskar mu ba. Kada ya zamto muna taɓa bakinmu, hancinmu ko idanunmu ba.
Ba tare da mun wanke hannayenmu ba. Mu rage shiga cunkoso, aƙalla mu samu tazarar ƙafa 6 a tsakani. Idan ya kasance mutum ya ji alamun zazzaɓi ko mura ko kuma sarƙewar numfashi, ya yi ƙoƙarin killace kansa tare da kiran mahukunta akan hakan domin ba shi agajin gaggawa. Ta hakan ne kaɗai za mu kare kanmu tare da 'yan uwanmu. Kula da rai da lafiya na da matuƙar muhimmanci a gare mu.
Wannan mujallar
saƙo ne daga
Matashiya.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Yaɗa labaran ƙarya ko yin kalaman ɓatanci koma baya yake kawowa ga ƙasa. Mu guji yaɗa labaran ƙarya, aikawa, wallafawa da kuma turawa ga 'yan uwa da abokanan arziki da suke ma'amala a dandalin sada zumunta. Domin hakan na iya kawo tashin hankali ga ƙasa ko kuma koma baya a dukkanin ƙasa baki ɗaya. Mu taimaki ƙasarmu da al'ummarmu da ma addininmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da kuma kalaman ɓatanci. A kowane lokaci jami'an tsaro a shirye suke domin karɓar ƙorafi kan kalaman ɓatanci ko kuma yaɗa labaran ƙarya. Taimaki ƙasarmu da addininmu da ma 'yan uwanmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da yin kalaman ɓatanci. Domin hakan zai taimaka wajen ɗaga martabar ƙasarmu a idon duniya. Rage yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci zai taimaka wa jami'an tsaro wajen gudanar da aikinsu na samar da tsaro a ƙasa baki ɗaya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci na rage ƙimar ƙasa a idon duniya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci banda ni.